Assalamu alaikum warahmatullah. Wato ina son ɗan yi tsokaci ne akan yaƙin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Iran. Wato gaskiya wannan yaƙi ne mai matuƙar hatsari, kuma yaƙi ne wanda zai iya jawo gabaki ɗaya a duniya ta shiga halin ha'ula'i. Ko yanzu da muke magana, idan kana Najeriya kana tsammanin wannan yaƙi bai taɓa ka ba, to ka tambayi farashin mai ka ji. Farashin mai ya haura kusan naira 16. Abin da ya sa ba a gane ba saboda ba kuɗin kirki ba ne. Mu ba ajiye wannan magana a gefe, mu zo mu yi maganan shin wannan yaƙin yanzu idan Amerika ta zo ta shiga wa Isra'ila, to su kuma ƙawayen Iran zama za su yi suna kallon su? Ba zai yiwu ba. Suna da ƙawaye irin su Russia, irin su China, irin su North Korea, mu bar ma maganan irin su Lebanon, mu bar maganan su Yemen, wanda mun san cewa wannan automatically yanzu haka ma maganan da muke yi da ƙyar in ba sa cikin wannan yaƙin suna taimakawa ita kanta Iran ta wasu hanyoyi daban-daban. To amma na idan muka duba tarihi, ya aka aka fara yaƙin duniya na farko, ya aka aka fara yaƙin duniya na biyu, wanda kuma bayan wannan an yi yaƙe-yaƙe, amma duka dai ba a kira su yaƙin duniya ba saboda tsakanin ƙasashe guda ɗaya ko biyu ne haka. Yaƙin duniya na farko da aka zo aka yi, an yi shi ne dalilin kashe wani sarki da aka yi. Bana son shiga tarihi ko nawa makamancin haka. Bayan shekara 20 Germany ta ƙara tasowa, ta ƙara yaƙin duniya na biyu, har aka yi defeating nata, wanda a Amerika ne wannan ta zo ta shiga cikin yaƙin da su Russia, duk lokacin daga suna ƙawaye da su Ingila da sauransu, har yaƙin nan aka zo aka yi wa ita wato Germany da ƙawayenta irin su Japan taron dangi, aka durƙusar da su. To kamar yadda na faɗa na ce an yaƙi bayan wannan kamar irin su Cold War tsakanin USSR kafin Russia ta ɓalle kenan da kuma ita kanta a daular America. Amma duka wannan bai kai yaƙin da za a kira shi yaƙin duniya ba, kamar yadda yanzu duka wanda suke analysis na yaƙi da ya faru a baya suna ganin kaman idan har ba a yi taka tsantsan ba, to wannan yaƙi zai iya ɓallewa ya dawo yaƙin duniya na uku. Kuma yaƙin duniya na uku, duka wanda ya san abin da ke faruwa ta ƙasa, saboda da ni da ku gabaki ɗaya abin da muke kallo ake nuna mana ba fa shi ke tafiya a ƙasa ba. Asalin yaƙin yanzu haka kowa yana karantar ɗan uwan shi ne, wani makamai ne da kai, me kake da makaman, wani illa makaman suke yi, sannan kuma yaya kuke tafiyar, kuke gudanar da aikin sojin ku da sauransu. Sai Russia ta riga ta ja kunnen America, ta ce America kar ta sake ta shiga wa Isra'ila wannan yaƙin, duk da cewa a alakan da suka kulla ba ta soji bane, alaka ce ta harkan a kasuwanci da sauransu, amma ba zai yiwu suna kallo ana durƙusar da abokin cinikayyarsa ba, saboda duniyar nan kowa na da abokin shi. Kuma shikenan, yaƙin duniya na farko ana magana ya kashe mutum miliyan 20 ne. Yaƙin duniya na biyu ya kashe mutum miliyan 70. To yaƙin duniya na uku Allah kaɗai san mutum nawa zai kashe, sai dai a yi maganar biliyan, saboda makaman da ƙasashe suke da shi yanzu. Yayin da aka yaƙin duniya na farko, ƙasa ɗaya ce kawai ke da nukiliya. Yaƙin duniya na biyu, ƙasa ɗaya ce duk duniya nan take da nukiliya, ita ce America. Ta je ta sauke shi akan mutanen Hiroshima da Nagasaki. Wannan nuclear bomb da ta sauke musu ba ƙaramin illa yawa ƙasar nan ba. Ya kashe mutane bila adadin, ya luguguyta su, kai hatta jin nasu sai da ya canja musu. Har yau ana aifuwan mutane guragu, kurame, ana haifan mutane da wani irin halitta da ba a ma san wani irin halitta ba ne saboda wannan nuclear bomb. Yanzu America ta ce ta ba da sati 2, nan da sati 2 za ta yi shawara ko za ta shiga wa Isra'ila ko kuma ba za ta shiga mata ba. Maganan shiga a nan gurin shine already ta riga ta shiga yaƙin, tunda ko yau ma ana maganan cewa ta aika mata makamai da jirgin yaƙi na ruwa wanda suke so su yi decommissioning. Aka ce decommissioning, ana so a aje jirgin ruwan ne, ya riga ya gama aikin shi. To amma yanzu an turo shi Isra'ila. Kun ga kenan akwai alamun cewa yaƙin nan Amerika za ta iya shiga, kuma zai yiwu Amerika za ta yi amfani da wannan sati biyun ne ta turo makamai, ta turo jiragenta na ruwa saboda a kawa a Iran wannan harin. Kuma duk mun san me ya kawo wannan abin, saboda nukiliya da suke da shi da ƙarƙashin ƙasa, wanda duk duniya babu wanda ya isa ya kai hari a wannan gurin sai Amerika. Ita kuma Iran ta rantse ta ce in dai Amerika ta shiga wannan yaƙin, to ita ma sai ta ɗanɗana kuɗanta. Ɗanɗana kuɗanta saboda a Amerika tana da sansanin sojoji da suka kewaye Iran, to an san wannan gurin za ta kai wa hari. In ko ta kai wa wannan gurin hari, to fa Amerika ba ta bari ba. Za ta ƙoƙarin luguguyta Iran ne. To idan aka zo wannan gaba, su kuma mutanen Russia da mutanen China da mutanen North Korea Ba na tsammanin cewa gaskiya za su zuba ido su ga ana cin zarafin Iran. To a nan ne fa yaƙin duniya kowa zai kama nashi. Hatta mu nan da muke Najeriya, dole ya zama dole mu ɗauki ɓangare guda ɗaya, ko mu ɗauki ɓangaren Iran ko kuma mu ɗauki ɓangaren a Isra'ila. Saboda idan Amerika ta shiga wa Isra'ila, idan Ingila ta shiga wa Isra'ila, kuma kun san mu renon Ingila ne, musamman kuma da shugaban ƙasar mu babu inda yake zuwa sai Faransa. Kullum ya tashi ba shi da gurin zuwa sai Faransa. To ina mai tabbatar muku da cewa abin da za a fara yi shi ne za a fara tattara sojojinmu ne a ce to maza su je su yi training na yaƙin duniya ko a Faransa ko a Ingila. To shikenan, mu already mun riga mun zama target na Russia ko kuma na China ko kuma na ita kanta Iran ɗin. So to daga ƙarshe ina addu'a Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa. Ubangiji Allah ya ɗaura a masu gaskiya akan azalumai. Ubangiji Allah ya kawar da zalunci a doron ƙasa. Duk kuma azalumai da suke zaluntan bayan Allah ba su jo ba su gani ba, Ubangiji Allah ya kawar da su. Allah ya mana maganin su. Na gode sosai.
Wato jama'a, da Allah ku tsaya ku saurari bidiyon Netanyahu a lokacin da suke kan izzarsu, lokacin da ludayinsu yake kan ɗau, magana idan suka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya ba mai cewa ƙala, lokacin da tasun take tasu. Kuma ku tsaya ku ga hotonsa lokacin da aka turfafi ƙasarsa ɗan kwana 3 da kai hari, lokacin da ya bayyana yana ba 'yan jaridu bayani, yana cikin ba da bayanin sai ga bam ya sauka a bayan shi da ya wani tsorata. Ku duba yanayin lokacin da duniya take hannunsu da kuma lokacin da ya hango faɗuwa ga baki ɗaya ya rame ya zama tsoho. Ku ji kuma maganganun da yake yi na izza. Allahu akbar, kowa ce shi ne, wallahi ba shi bane. Mu kalla tare da ku.
And the response from this body, the response from nearly every one of the governments represented here has been absolutely nothing. Utter silence. Deafening silence.
Jama'a, da Allah ku duba ku gani wannan abin da kuke gani fa, ƙasar mamaya ce take harba makamin Jamhuriyar Musulunci ɗaya ne, wato Fatatu, wanda ta aiko shi fa. Wannan Iron Dome ɗin da Arrow ɗinta ne take harba makai, ta harba makami 12 domin ya kare wannan Fatatu ɗin fa. Amma duk da haka wannan Fatatu ɗin sai da ya sauka gun da aka aiko shi. Guda 12 ta aika fa, wanda kowane ɗaya idan ka ji kuɗinsa sai ka yi mamaki, ya fi ƙarfin kuɗin Fatatu ɗin. Amma duk da haka lokacin da ya doso wannan gurin da aka aiko shi ɗin nan fa, nan take wannan Iron Dome ɗin nasu ya dinga harba makami dan shi shi ɗaya kawai. Amma duk da haka sai da ya zo ya sauka inda ake so ya sauka a Tel Aviv. Jiya an musu ɓanna fa ta fitar hankali, saboda a yanzu haka ana nan ana ta ganin ɓannar, kuma ana ta zaƙulo irin ɓannar da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu. Jiya fa ta yi musu ɓanna fiye da yadda kuke tunani, musamman a Haifa da kuma ita kanta Tel Aviv ɗin. Kuna kallo irin ɓannar da ta yi musu. To babban abin da zai baka mamaki, wannan wani irin guri ne wanda aka zagaye shi da Iron Dome, wanda kuma Jamhuriyar Musulunci ta sami labarin wannan gurin kuma ta aika makaminta. Bayan ta aika makaminta, wannan Iron Dome ɗin haka suka dinga fitar makamai, suka dinga fitar makamai domin kare wannan, domin su yi accepting ɗin wannan makamin na Jamhuriyar Musulunci. Amma duk da irin harba wanda suka yi, sai da ya zo ya sauka kuma ya yi ɓanna inda ake so a yi ɓanna. Allahu akbar jama'a, a ci gaba da addu'a.